Barkanmu da sake saduwa da ku ‘yan uwa, da fatan kowa yana nan lafiya, da fatan ana nan ana ta fafutuka. To muna roƙon Allah, Allah ya sanya ma fafutukan mu dai albarka. A yau Crypto Solutions ta kuma wato sundumawa sundum cikin wato wasu project masu mahimmanci, kamar da mutane suke ta tambayar mu wani project ya kamata mu sanya hannun jarin mu a ciki. So gaskiya lokaci ya yi wanda ya kamata a ce mutane su sani cewa abubuwan da ya shafi su shitcoins da wasu abubuwa, suna ba da abubuwa, amma yana da kyau ka sanya hannun jarinka a project mai nagarta. Mun ga abubuwa da dama da suka faru da su BNB, mun ga abubuwan da suka faru da crypto.com a kwanaki kaɗan baya da suka ɗan shuɗe, mun ga abin da ya faru da ma Super X, wato wata exchanger da ta kawo token nata daga $1 sanda ta kai dala 30 da wajen biyar zuwa da takwas. So akwai abubuwa da dama, wasu sirrika da ya kamata ce mutane su sani dangane da shi project na exchange, in har wato masu project ɗin nan suna aiki sosai. So a yau dai a LBank da muka ɗauko muku, mun ɗauko muku ne saboda mun yi bincike akan ta sosai, kuma mun wato samu wasu bayanai masu ingantarwa wanda in kuka bi ma wannan wato video ɗin za ku samu wannan bayanan, kuma na sani kuma za ku ji daɗi a yayin da kuka sanya hannun jarinku a wannan project na LBank ɗin, wato LBK native token nasu. Amma kafin mu je ga shi native token ɗin, za mu yi magana ne dangane da shi exchange ɗin, kuma yanayin da exchange ɗin yake ta haɓaka a duniya a yanzu haka, wanda wannan yana cikin abubuwan da dole ne wanda yake sai sanya hannun jari ya dube su. Kuma kamar da muka muku bayanai a baya dangane da yadda ya kamata ce kafin ka sanya hannun jarinka a project ka duba ka ga ko ta wato amsa wasu tambayoyi guda biyar, wanda duk wanda yake buƙatar wannan bidiyo ɗin zai iya koma bidiyon mu a cikin channel namu, zai ga wannan bidiyo ɗin. To LBank gaskiya tana da abubuwa da dama da ya kamata ce mu lura da ita, saboda gaskiya in Allah ya sa da za a samu kayan ciki sosai a wannan project ɗin a nan ba da jimawa ba, in Allah ya so ya yarda. To kafin mu je ko ina, ya kamata dai mu tsunduma cikin abin da ya kawo mu, amma muna buƙatan ku dai ku yi mana subscribe kuma ku yi mana wato sharing na wannan video ɗin saboda al'umma su fahimta kuma su amfana gaba ɗaya. To da farko dai za mu yi magana ne dangane da abin da ya shafi shi wato menene wato wannan LBank Exchange ɗin. Wato ya kamata mu san cewa LBank Exchange yana nan kamar Binance ne a misali, wato centralized exchange ne wanda an fara shi tun 2015. Wanda kuma suna da offices da dama, suna da office a British Virgin Islands, a USA, suna da office a Australia, suna da office a Canada. Kuma wannan platform nasu, ko a ce wannan exchange ɗin, yana ba da dama a yi hada-hadan wato manyan crypto a duniya kamar irin su Bitcoin, su Ethereum da kuma sauran wato fiat currencies wajen guda 50, wanda kuma suna yin wato suna da payment method wajen guda 20 yanzu haka. Kuma wannan kamfani ɗin na ita LBank Exchange ne an san da ita, ta yi license kuma tana da abubuwa da dama. Ta yi license da su Australia Transaction Report Analysis Center da kuma Money Service Businesses a Canada. So gaskiya exchange ne da an san da ita sosai a duniya, ba wai exchange ba ne da kawai a ce yau ta fara wanda ake ta a babban exchange ne wanda gaskiya tana abubuwa da dama sosai sosai. Exchange ne babba wanda transactions nasu gaskiya ba ƙaramin transactions ake ba, wanda kusan wata ɗaya da muka yi muke ta bibiyan shi ya abubuwan suke tafiya da kuma wasu bincike na wato ƙoƙoli, mun fahimta cewa fa tun wannan binciken da muke ta yi tana ta wato transaction volume ɗin da ake samu a exchange ɗin nan ba ta kasa da dala biliyan 1 a kowane rana. So wannan gaskiya ya nuna wato mutane sun yarda da exchange ɗin, kuma a feedback da ake samu da muka samu dangane da shi exchange ɗin ya nuna cewa eh, da gaske exchange ne mai nagarta wanda an daɗe ana hada-hada da shi, ba a taɓa samun wani damuwa ko cece kuce dangane da yadda suke abu ko ana zargin su da wani abun da ba shi da kyau ba. So dole ne mu muku bayanan nan saboda ku sani ba wai kawai mun ɗauko abu ne muna magana a sannan kuma muka yi bincike dangane da abubuwan. So na gaba dai ya kamata kuma mu duba mu ga su waye ne masu wannan exchange ɗin. Yawa wanda suke da wannan exchange ɗin kuma mutane ne guda biyu. Kamar da muka sani, shi Binance CZ ne kamar shi ne kan gaba. To amma a gaskiya shi LBank suna da wato sun akwai abin da ake cewa co-founder, wanda in aka ce ku biyu kuka yi abu ko ku uku, to su biyu akwai Ellen Wei da kuma Eric He. Mutane biyun nan su ne suka yi funding wannan shi exchange ɗin, wanda kuma sun yi shi ne a wannan da ake ce ma Yi shi ne saboda lokacin da suka karanta wato ita white paper na wato Bitcoin, su ma a nan ne suka samu motivation nasu, wato suka fito da wannan project ɗin. Ita dai wannan exchange ɗin kuma yana da kyau mu san a ina take, wato asalin babban office ɗinsu dai yana nan a Hong Kong ne, wanda kuma wanda suke abubuwa da ya shafi wannan exchange ɗin wata kamfani ne mai suna Superchains Network Technology a nan wato ita Hong Kong ɗin. So wannan dai shine wato wani abun da ya kamata a ce mu sani, kamar da mun gaya muku su waye ne suka yi ƙirƙirar project ɗin, kuma mutane ne da aka san su, kuma mun ƙara gaya muku a ina ne asalin office ɗinsu yake. To yana da kyau kuma a ce mu san shi yanzu menene wannan native token ɗin. Take mun san cewa ana hada-hadan wannan cryptocurrency, suna abubuwa da dama. Ya kamata mu san ita native token ɗin, wato LBK. LBK dai kamar da aka ce maka native token na kowane project na exchange, tana ma ana amfani da su ne wajen su transaction fee da wasu abubuwa da ya shafi wato tallafa ma ita wannan exchange ɗin na hada-hadan da take na yau da kullum, da kuma wasu giveaway da ake yi, har da ma wato wasu campaign da ma foundation da wasu abubuwa dai da dama. To ita native token ɗin nan LBK an yi ta ne wanda tana da, nake ga total supply nata dai a 2 billion ne, wanda wannan total supply ɗin a yanayin da suka yi tsarin nasu a white paper su suka nuna cewa a kowane lokaci duk transaction fee da aka samu za a ɗauki kaso 80, 80%, a yi buyback na wannan token ɗin, kuma a yi burning nashi yayin da suka sa shi a white paper su, wanda tun lokacin da aka fara wannan abubuwa a yanzu haka an ƙona a token da dama, wanda za mu kawo muku shi wato summary na shi wannan abun a nan gaba. Amma shi native token ɗin nan token ne da ya kamata ce mutane su duba da kyau, saboda gaskiya ana ƙona shi, kuma duk abin da aka ce maka ana ƙona shi, ka san kamar da muka sani, a lokacin da aka ce abu ya ƙaranci a kasuwa, to a lokacin farashinsa ya fi tashi a dangane da a ce in kuma yana da yawa a kasuwa, to farashin ba zai wani wato value sosai ba. To amma lokacin da aka ce abu gaskiya ana cire shi a cikin kasuwa, to wata rana sai an zo ana neman sa da kuɗi masu yawa. So shi yasa muke da ba ma mutane wato shawara a shi wannan project ne wanda kamar da kuka ji daga farko dai project sun daɗe suna yi, kuma gashi nan dai ana nan ana kan hada-hadanta, kuma ana ta ƙona ta har kullum ana ƙona wannan token ɗin, wanda gaskiya an ƙona ta sosai sosai. Daga wannan biliyan 2 ɗin za ku sha mamaki, a nan gaba za mu kawo muku statistics ɗin abin da aka ƙona da kuma abin da ya rage a yanzu haka a ƙasa, kuma ba shi zai sa a daina ƙona ba, za a ci gaba da ƙonawa. So saboda haka muka ga ya kamata a kawo muku wannan bayanan saboda ku samu ku fahimta ga abin da ake ciki, kar a zo a yi mutum ya ce bai sani ba. A gabanka yanzu ana bear market ɗin nan, wannan lokaci ne da ya kamata ɗan dalan ka 100 da ka san dai ba zai ja maka wani dama ko dala 50, ka yi ƙoƙari ka sunduma ta sundum cikin wannan hada-hadan, saboda ba ƙaramin alkhairi za a samu ba nan gaba. So LBK shine kaman kuɗin su na wannan exchange ɗin, wato currency nasu kenan LBK. Da shi za ka yi hada-hada, da shi za ka yi abubuwa, da shi ake cire transaction fees da ma abubuwa dai da dama. Saboda haka al'umma, wannan token ɗin token ne wanda take nan kamar BNB da muka sani, wanda yanzu haka BNB gashi muna ganin take ta tafiya. To a ce a yau kana da wannan token ɗin wanda farashinsa ba shi da wani shi ma wani farashi sosai, wanda a yanzu haka a kasuwa farashinsa ba wani abu ba ne, ko ba haka ba? Kuma wani abu mafi akasari da ya kamata na ƙara jan hankalin mu akai shine issue na wannan ƙone-ƙonen, burning kenan. Ana ƙona token ɗin nan jama'a, za ku sha mamaki nan gaba abin da za mu faɗa muku dangane da wato ƙona token ɗin da aka yi a cikin biliyan 2, abin da aka ƙona da abin da ya rage. Ana ƙona ta, kuma ƙona ta nan da ake yi tana matuƙar tafiya sosai. So kar ka yi wasa, kar ki yi wasa da burning. Mun gani a su KuCoin, mun gani a Binance, mun gani a project da dama yanayin da exchange project suke ƙona token nasu. To gaskiya tana ba ma wannan project ɗin value sosai, tana ba ma project ɗin value. Ba wai kullum mu je muna siyan project ɗin da za mu zo muna da mun sani a kana hankalinka a tashe, no. Ka siya project ɗin da hankalinka a kwance, saboda menene? Exchange ne, suna nan an san da su sosai. So ba wai wani abun ɓoye ba ko mutanen da ba san su ba ne, no, wannan mutanen an san su. Za ku iya zuwa ku je ku duba su a LNY da kuma shi Eric ɗin, kowa zai iya duba shi ku gan su, mutanen da an san su a duniya. So saboda haka mun kawo muku wannan project ɗin ne ba don komai ba, saboda ku ƙara samun wannan ilimi na abubuwan da ake ciki dangane da shi wannan project ɗin. So wannan dai su ne Burning yana taimaka ma project sosai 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 matuƙa. Kuma su suna da abu ne wanda kullum sai an amfani da shi. Exchange ɗin nan kullum ana amfani da shi, kullum kullum ana amfani da shi. So dole ne project ɗin ta samu farashi. So kamar da muka faɗa muku, za mu kawo muku wasu muhimman wato bayani dangane da shi LBK. LBK dai kamar da muka sani, a total supply nasa 2 billion ne kamar da na gaya muku, amma a yanzu haka circulating supply nata miliyan 200 ne da 36 da yan kai. Sai kuma an riga da an ƙona miliyan biliyan 1 da dubu 756 da yan kai. So in ka duba, an ƙona fiye da rabi, an riga an ƙona fiye da kaso 80 a yanzu haka na wannan project ɗin. So wannan kuma gaskiya jama'a ba ƙaramin abu bane. Wannan shine abin da nake so ma ku ƙara, an riga da an ƙona fiye da kaso 80 na shi LBK. So gaskiya jama'a, in muna da hali, mai hali in ya ji wannan ya yi ƙoƙari ya je LBK, ya je nema wannan token ɗin ya siya. Wanda in ma mutum bai taɓa jin LBK ba, za mu ajiye muku link wanda za ka iya amfani da shi ka shiga ka yi rajista, kai ma ka samu ka mallaki wannan token ɗin. Saboda fa gaskiya LBK fa za ta zo ta fashe jama'a, za ta fashe, wanda manyan mutane da suke wato analysis ma na abubuwan da ya shafi crypto suna mata kallon nan ba da jima ba za ta kai dala wajen 5, wanda a yanzu haka gaba ɗaya yana kuɗinsa kawai 0.015 something ne dollar ne. So kaga har yanzu yana cent. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu mallaki wannan token ɗin. Na gode sosai, da fatan za ci gaba da bibiyan mu a shirye-shiryen mu na gaba. Muna matuƙar alfahari da ku. Allah ya ba mu sa'a kuma ya sa mu fafutukan mu dai albarka. Sai mun ƙara da ku a shirye mu na gaba.